أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله za mu tashi aya ta 231 cikin Suratul Baqara. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa idza tallaqtumun nisaa fa balaghna ajalahunna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف، ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا، ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه. ولا تتخذوا آيات الله هزوا، واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به، واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف، ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر، ذلكم أزكى لكم وأطهر، والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Na'am, bismillahir rahmanir rahim. Wayannan su ne ayoyi ƙwaya biyar waɗanda suka zo a jere tun daga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر، وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا، ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة، والله عزيز حكيم. Tun daga kan wannan ayar har zuwa wannan ta biyar ɗin, Allah ta'ala ya mana bayani akan abin da ya shafi hukunce-hukunce waɗanda suka shafi sakin aure yayin da ta ci tara a musulunci, yayin da duk an yi wani yunƙuri na sulhu, duka wannan yunƙurin na ɗaukan wasu matakai na ladabtarwa an bi su. Wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna, an yi an yi, wahjuruhunna fil madaji, an yi, wadribuhunna, an yi, fa in ata'anakum fala tabghu alaihinna sabila, inna Allaha kana aliyan kabira. Wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahli wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqu Allahu bainahuma. Duk an yi wannan. To har aka zo wa in ya tafarraqa, idan aka rabu. To wannan yayin rabuwar akwai wasu adabu, akwai kuma waɗansu ayyuka wanda shari'a take nema a aiwatar da su yayin sakuwa da kuma bayan saki me za a yi na idda da sauransu. To waɗannan ayoyin ƙwaya biyar Allah ta'ala ya yi mana bayani a fayyace, gini akan abin da ya gabata a cikin waɗannan ayoyin ƙwaya biyu da malam ya karanta mana su yanzu. Allah ta'ala yake faɗa a aya ta 231: wa idza tallaqtumun nisaa fa balagna ajalahunna. Idan kuka saki mata, fa balagna ajalahunna, wannan fa balagna ay fa qarabna inqida'a iddatihinna, suka kusa. An yi amfani da fi'ili madi ne don a nuna ƙarfin abu. An yi amfani da fi'ili madi ne don a nuna kusancin sun kusa gama iddar, ya kusa, ta kusa karewa. To idan kuka sake su, fa balagna ajalahunna, suka kusa cika iddarsu, Wannan tsarki uku ko kuma jini uku. Har yanzu fa amsikuhunna, za ku iya dawo da su ku riƙe su, ku yi abin da ake cewa arraja'a, ku dawo da su. Amma idan za ku yi wannan, ku yi shi bi ma'ruf, da abin da yake sananne shar'an a shari'a, min ghairi dirar, ba tare da cutar da su ba. Kuna da damar dawo da su. Aw sarrihuhunna bi ma'ruf, ko kuma ku sakan musu dama, ku ƙyale su su gama iddarsu, ku ƙyale su su fita daga idda, shi ma wannan bi ma'ruf, ku yi shi da abin da yake da kyautayi, da abin da yake sananne irin yadda shari'a ta tsara a yi. Kaga wannan yana gwada wanda ya yi saki zai iya dawo da matar in bata gama idda ba, idan sakin raja'i ne bai kai uku ba. Sannan zai iya batta ta ƙarasa iddarta idan akwai wani tsanani a cikin dawo da ita. Idan a cikin dawo da ita baya ganin da wata maslaha, zai iya ƙyale ta ta cika. Amma shi ma ƙyale ta da zai ta cika idda, a yi shi da abin da yake sanannen abu wanda shari'a ta giggindaya, wanda yake da alaka da wannan hukuncin. Wala tumsikuhunna diraran lita'tadu, kada ku dawo da su, ku riƙe mataikunku kafin gama iddarsu, ku dawo da su diraran don ku cutar da su, kar ku yi haka. Idan ka san dawo da ita da za ka yi wannan koman ne don cutarwa, to kar kai. Da ka'idar addini, ad-dararu yuzalu, kullun cuta gusar da ita ake. Sannan kuma la darara wa la dirara, kar ka cutu, kar ka cutar, ba cuta ba cutarwa. Saboda haka Allah ta'ala a shari'a irin ta addinin musulunci bai hukunta mana miji ya mai da matarsa don ya cutar da ita, ma'ana ya mai da ita ne don ya ƙara sakinta. Idan ya ƙara sakinta, sai ta ƙara kusan gama idda ya ƙara mai da ita, ko a'a ya mai da ita ne domin ya ci gaba da riƙe ta da tsanani da tsanantawa, domin ya ci gaba da yi mata karan tsaye a zamantakewarsu ta aure. To in wannan niyyar kake da ita a ranka na cutarwa, to wala tumsikuhunna, an hana ka. Can fa amsikuhunna din an baka dama ne na koman idan ka san da islahi, idan ka san da gyara, idan ka san da sasaiko da zaman lafiya da kuma zama irin wanda shari'a ta shimfiɗa, an baka dama. Amma idan ka san da cutarwa, to wala tumsikuhunna dararan, kar ku mai da su don ku cutar da su. Lita'tadu, don ku ƙetare iyaka a kansu ta hanyar me? Ta hanyar dawo da su, ku ƙara sakin su, don ku yi musu tatawilul habsi, ku tsawaita musu tsaro, ku yi musu ɗaurin talala ta hanyar dawo da su ku ƙara saki. Sun kusa gama idda, ku ƙara dawo da su, sun kusa ƙarasa idda, ku ƙara dawo da su ku saki. To kar ku yi wannan. Allah ta'ala ya ce wa man yaf'al dhalik faqad zalama nafsahu, wanda duk ya aikata wancan abin da Allah ta'ala ya ce kada a yi, shine al-imsaku diraran, dawo da ita don cutarwa, wanda ya aikata haka faqad zalama nafsahu, hakika wannan ya zalunci kansa ta hanyar bijirar da kansa da ya zuwa azabar Allah. Tunda yana zaluncin da yayi wa kansa, wannan zaluncin ba inda zai ja shi, ba inda zai zamar da shi, ya kai shi ya tukar da shi sai azabar Allah. Kaku ai ya zalunci kansa. Wala tattakhidhu ayatin lahi huzwa, kada ku riƙe ayoyin Allah da izgili, ababen yi wa izgili ta hanyar sassaɓa musu. To wannan umuman ayar Allah, hukunce-hukuncen Allah da ya ce a yi, hukunce-hukuncen Allah da ya ce kar a yi, kada ku riƙi wannan abin yi wa izgili a gaba ɗaya ke. Idan kuma bitaksis ne, abin da ya shafi aure da saki, abin da ake zance a kai, su ma waɗannan ayoyin kamar guda biyar ɗin nan da kuma wasunsu waɗanda suke bayani, suke fayyace mana hukunce-hukuncen Allah dangane da abin da ya shafi aure, da abin da ya shafi kome, da abin da ya shafi saki. Wayannan irin ayoyin kakku riƙe su da izgili. Shi yasa kaga a ƙarƙashin wannan wala tattakhidhu ayatul lahi huzwa, al-Imam Ibn Kathir ya kawo hadisai da yawa, kaman faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam thalathun jadduhunna jaddun wa hazluhunna jaddun, abubuwa guda uku Idan ka yi su da gaske da gaske ne, idan ka yi su da wasa, wasan ya zama gaske. Ya faɗi annikahu wat talaq war raja'a. Akwai aure, akwai saki, akwai komar da matar da aka saka. A wata ruwayar kuma akwai aure, akwai saki. A wata ruwayar kuma akwai saki, akwai komar da matar da aka saka, akwai kuma yanta wuyayi. To irin wayannan jadduhunna jaddun wa hazluhunna hazl, wa hazluhunna jaddun, jadduhunna jaddun wa hazluhunna jaddun. Kayi da gasken su gaske ne, kayi kuma ka ce kakaci kake, gaske ne shi ma. Ba ka iya zuwa ka cewa ne an gama ɗaura, ka ce ka auren masa da ‘yarka da ya nema, an gama komai sai ka ce da wasa kake. Ba ka iya yin saki da kai sakin kuma sai shi ma ka dawo ka ce ai da wasa kake, kaga ka janye ko? Ba ka iya kana da wuyayi bawa sai ka ce ka ‘yanta shi, ya yi murna zai tashi sai ka ce da wasa kake, dawo kana nan bawa. Ba ka iya zuwa ka saka ba ta gama idda ba ka ce na dawo da ki, ba ta dawo ba sai kuma ka ce mata da wasa ne, to wannan komuwar ta komu. To a ƙarƙashin wannan, wala tattakidu ayatin lahi huzwa, kar ku riƙe ayoyin Allah da izgili. Gaba ɗayan ayoyin Allah na hukunce hukunce na shari'a kar ku riƙe su da izgili, ababen yin wasa, ababen ayi wasa da su. To kuma bil khusus a zancen aure da saki wanda ayoyin suke bayani a kai, kar ku riƙi wannan a matsayin ababen yi wa izgili. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah ta'ala da yayi akan ku. Wannan tunawar za ku riƙa tunawa ne, babban ni'ima ita ce al-islam, shine musulunci, shine musulunci. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu ni'mati alaikum wa raditu lakum al-islam dina. To babban ni'imar Allah shine musulunci, babu sama da ita. To ku dinga tuna wannan ni'imar. Ta yaya za ku tuna? Za ku tuna ta da zuciya ta hanyar i'tirafi. A zuciyarka ka riƙa jin Allah ya maka ni'ima, kana i'tirafi Allah ya ma ni'ima. Za ku tuna ta da harshe. Ta yaya za ku tuna ta da harshe? Bisana'i walhamdulillah, ku dinga godiyar Allah, ku ne masa kirari da harshen ku. Wa bil jawarih, za ku tuna wannan ni'imar Allah da gaɓoɓinku. Ta yaya za ku tuna ni'imar Allah da gaɓoɓinku? Za ku riƙa tuna ni'imar Allah da gaɓoɓinku ta hanyar al'amalus saliha, ayyuka na gari da ake da gaba. Allah ta'ala ya ce za kuma ku dinga tuna wa ma anzala alaikum min alkitabi, da abin da Allah ta'ala ya saukan muku na daga littafi, ai shine alqur'ani. Wannan al'ahadiyya ce, ba al-istighraqiyya bace li jinsil kutub ko li jinsil kitab. Ku dinga tuna ni'imar da Allah ta'ala ya muku ta musulunci da kuma abin da ya saukan muku na alqur'ani, wal hikma, da kuma abin da yake cikinsa na daga hukunce-hukunce, ko kuma wal hikma, da kuma sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya'izukum bi, ya nemi muku wa'azi da wannan alqur'anin, ya nemi muku wa'azi da wannan hukunce-hukuncen da kuma wannan sunna ta manzon Allah da take bayyana muku mujmal na alqur'ani. To ku tuna wannan sai ku dinga gode mata da ayyuka ta hanyar yin aikata abin da wannan hukunce-hukuncen suka kunsa. In kuna aikata su to kuna godewa Allah. Idan kuma kun san su ba kwa aikata su, ba kwa godiya kan abin da ya muku na ni'ima. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah cikin wayannan hukunce-hukuncen, ku yi aiki da su. Abin da duk ya yi umarni ku yi, abin da ya hana kar ku, kamar yadda ya ce fa amsikuhunna bi ma'ruf, ya ce aw sarrihuhunna bi ma'ruf, kamar yadda ya ce wala tumsikuhunna diraran, kaga hani ne. To wattaqullah, ku ji tsoron Allah cikin irin wayannan. Idan hani ne kaman wala tumsikuhunna diraran, to kar ku yi haka, ku nisanci dawo da mata don ku cutar da su. In kun yi haka kun aikata wattaqullah, ku ji tsoron Allah, kun aikata tsoron Allah, imtithalul awamir wajtinabin nawahi. Abin da ya zo na umarni cikin ayoyin ku aikata, abin da ya zo na hani ku nisanta. In kuka yi haka to kun aikata wattaqullah, shi ma umarni aka ƙara baku kuma ku ji tsoron Allah. Idan kun yi haka kun ɗabbaka wannan umarnin na wattaqullah ta hanyar bin umarnin da ayat ta tattara da nisantar abin da ta hana. Idan kuma kuka kangare to.
To zancen wattaqullah, umarnin da aka baku na ku ji tsoron Allah ba ku ji ba. Allah ta'ala ya ba mu tsoron sa. Wa alamu, ku kuma sani, annallaha bi kulli shay'in alim. Allah ta'ala masani ne ga dukkan komai, ya san komai. Babu abin da ya ɓuyar wa ilimin Allah saboda zurfinsa. Babu abin da ya ɓuyar wa ilimin Allah saboda shiga duhu da ya, ko da duhun nan ku na teku ne. Bi kulli shay'in alim, Allah ya san dukkan komai. Shine huwa al-awwal wal-zahir wal-batin, laysa dunahu shay. Ba abin da yake duna ilimin Allah. Wannan gaba ɗaya kenan. A keɓance kuma da ya ce wala tumsikuhunna diraran lita'tadu, kada ku yi kaza, kada ku yi kaza. Idan kun riƙe su ɗin dan ku cutar ne, to wannan ma shay'u ne, wani abu ne wanda Allah ya san shi. Da ya ce kar ku riƙe ayoyin Allah da izgili, idan kuka riƙe su da izgili Allah ya sani. Kaga duk yana cikin shai. To idan ka tafi tafsilan a rarrabe, a rarrabe, a rarrabe, wannan yana ɗaiɗaikun abubuwa waɗanda Allah ta'ala ya san su jumlatan wa tafsilan. Allah ta'ala ya san dukkan komai a haɗansu, ya san dukkan komai a rarrabansu, ya san dukkan komai ala wajhil umum, ya san dukkan komai ala wajhil khusus. Abin da ya shafi ayar da aka yi tadhil, aka yi jela da cewa wattaqullaha wa alamu anna Allah bi kulli shay'in alim, abin da ya ƙunshi cikin ayar Allah ta'ala ya san da shi a keɓe kenan. Sannan kuma umuman a gama kuma abin da ma ba a ambata a ciki ba ma da wanda aka ambata Allah ta'ala duk ya san da su. Sai ku ji tsoron Allah wanda yake da wannan sifar ta sanin dukkan komai, ba abin da zai buyan masa. Abin a ji tsoronsa ne, abin abu hukunce hukuncensa ne, abin kuma a nisanci abin da Allah ta'ala ya hana, ko wanda yake da alaka da aure da saki da kome ko ma wani wannan na shari'o'in Allah. To wannan dangane da matar da aka saka bata cika iddarta ba. Iddan nan shine thalathata quru. Thalathata quru ɗin nan shine ko dai thalathata atahar ko kuma thalathatu hiyar, ko dai haila uku ko tsarki uku. Wannan kenan. Sai hukunci kuma na biyu, wa idza tallaqtumun nisaa, a aya ta 232, idan kuma kuka saki mata, fa balagna ajalahunna. To nan balagna ajalahunna ba irin wancan ba ne. Wancan balagna ajalahunna ai qarabna inqida'a iddatihinna, wancan qarabna inqida'a iddatihinna. Nan kuma balagna ajalahunna sun cika iddar gaba ɗaya, sun kare, sun fita. Yanzu kai miji da ka sake su ba sauran igiyarka ta wannan iddar. Kai miji da ka sake su, damarka ta raja'a kome ta kare. Yanzu sai dai ka shigo me cikin manema, sai dai kai ma ka shigo cikin manema. Idan da rabanka a ƙara ɗaura aure, idan babu rabanka kana ji kana gani a ɗaura da wani, ko ka halarci ɗaurin auren ko ka halarta, za a iya. Shine aya ta biyu, wa idza tallaqtumun nisa fa balagana ajalahunna. Kaga nan sun gama iddar. Can fa balagana ajalahunna ay qarabna in ba iddatihinna, nan kuma sun gama ay qabaina iddatahunna, sun gama iddarsu. Idan kuka yi wannan kuma al-khitab dancan bayan nan in qadat iddatuhunna, iddat ta kare. To a nan sai Allah ta'ala ce fala ta'dhuluhunna, ku waliyan matan da suka ƙara iddarsu, waliyai mazan da suke ba da su, ko babanta ko ɗan uwan babanta ko kuma wani wanda baban ya ɗaura wilayar wannan matar da ta gama idda a hannunsa, ku mazan khitabu lil awliya, fala ta'dhuluhun ay fala tamna'uhunna, kada ku hana su, ku waliyansu, an yanke hina su auri azwajahunna, mazajensu waɗanda su suka sake su. Eh, mazajen nan nasu da suka sake su ba su mai da su ba har suka gama iddarsu. To idan suka zo suna so a ƙara ɗaure sabon aure, a ƙara ɗaure sabon aure a tsakaninsu da mazajensu da suka sake su har suka gama idda ba su mai da su ba, ku waliyan fala ta'dhuluhun. Me yasa? Saboda waliyin zai iya ɗaukan zafi. Ai tunda ka sakan min ita, ka wulaƙanta ta, ta yi ta idda ta zo gida, baka ce ka dawo da ita ba, ba mu taɓa ganin sawunka ba, baka turo ba, ka wulaƙanta mu, ka zuba mana ƙasa a fuska, ba za a ɗaura da kai ba, ba za a kai kakka ma fito cikin manema. Idan suka zo nan akwai wata maslaha, ta iya yiwa akwai yaya a tsakaninsu, ɗaya kenan. Sannan kuma ta iya yiwa sun zauna tsawon shekaru, ta san matsalarsa, ya san matsalarta.
Kaga in dai ba dole ba, in dai ba cutar ta kai cuta ba, da wani sabo ya zo wanda bai san matsalar ta ba, ba ta san matsalarsa ba, ai gwanda na farkon aje yanzu da ya dawo ya ce a zo a ƙara ɗaurawa, ta iya yiwa ya karaya, zai lallaɓa ta, dama ya san me matsalarta. Ita ma yanzu da za ta koma, ta iya yiwa ta ji zafin me sakin nan da iddar da ta kare, ta iya yiwa in ta koma ta lallaɓa ta toshe wannan matsalar. Da dai gun da za a rushe, gwanda katangar da yaɓe za a yi mata, an san gun da in aka yi yaɓen da ya za dai ta tsaya a filas sai ta dai ta tsaya, da a ce sabo ne, tunda ba a sani ba. Shi sabon aka ce miki sabon matsalar ta farkon ta kau, to gwanda dai inda aka ɗan san juna, dama ta ɗan yi shekaru ɗaya kenan. Ta yau kuma 'ya'ya in kuka hana ta a ƙara ɗaura auren, riƙe 'ya'yan in an aure wata sau sabuwar matsala ce. In kuma ta auri wani da 'ya'yan a can gidan, ta iya yiwa ta tafi tana me ta kasa nutsuwa. Ga dai auren ta yi shi, amma kullum waiwaye take. Me take waiwayawa? 'Ya'yanta na can gidan. Kaga idan aka ƙara ɗaura aure da shi, ba waiwaye take ba, car da idan dinanta idan takar yake akan 'ya'yanta, ba zancen waiwaye ba. Sannan kuma 'ya'yan za su riƙa fita su tafi can, ita ma kuma za ta so ta fito daga gidan mijinta ta zo ganin wa 'ya'yanta, ko kuma a neman musu wata mahaɗa da za su zo ta zo. Sannan kuma har ila yau dai an auren 'ya'yan nan dai ya tashi, ko tana wani gidan, sai fa an yi shawara da ita da kai tsohon mijin. To kaga da irin wannan in ka duba da duk waɗannan su taso, ai gwanda a batta. Fala ta'dhuluhunna an yankihina azwajahunna idza taradaw bainahum bil ma'ruf. In dai har sun yi yarjejeniya, sun yarjejeniya, zan mai da ke a ƙara ɗaura aure da wali da sadaki da shaidu da siga, mu ne mahallin aqd din ni da ki, na yadda, ni ma na yadda, abin da kike ki daina, abin da nake in daina, ya fi a ce an ɗaura wani. To wannan ayar malaman tafsir duk sun hakaito cewa ruwaya ce sahihiya ta al-Imam al-Bukhari. Akwai babban sahabin manzon Allah Ma'aqil ibn Yasar. Ma'aqil ibn Yasar yar uwarsa mijinta ya sake ta. Da mijinta ya sake ta, mijin kuma bai waiwaye ta ba har ta gama me idda. Sai kuma ya zo ya ce yana so a ƙara ɗaura sabon aure da shi da ita. A hannun Ma'aqil ibn Yasar take, shine walinta, yar uwarsa ce. Ma'aqil ibn Yasar sai ya ce a'a, an gama ai, ba za ta ko kai dai banda kai, amma a maneman banda kai, ka cire kanka, wasu dai su zo su nema a ɗaura. Kaga ya hana. To sai aya ta sauka, fala ta'dhuluhunna, ku waliyan kar ku hana wa'annan matan an yanke hina su ƙara auren azwajahunna, mazajensu wanda suka fito daga gunsu har suka yi idda ba su mai da su ba, idza taradaw bainahum, in sun yarjejeniya a tsakaninsu bil ma'ruf, da kyautatawa. To kaga wannan malam nan ya ce kama hasala min anna ukhta Ma'aqil ibn Yasar tallaqaha zawjuha, mijinta ya sake ta, fa arada an yuraji'aha, sai ya so ya mai da ita, amma fa ƙara ba muraja ba raja'a irin waccan ba, ta bayan ta gama idda, ba da inqida'il idda, famana'aha Ma'aqil ibn Yasar, sai ya hana ta, kamar rawahu al-Hakim, kamar yadda Hakim ya rawaito. To amma da ayat ta sauka sai ya ce ya zo ya zo, sai ya aika aka kira shi, ya ce ya zo a ƙara ɗaurawa. Wannan idza taradu ay al-azwaj wan nisa, ai matan da mazan an sun yarjejeniya bainahum, a tsakaninsu, bil ma'ruf, da abin da yake sananne shar'an a shari'a, abin an san shi ba zalunci, ma'rufi ne a shari'a ba zalunci. Zalika, wannan hanin da aka yi na maza waliyai kassa hana abin da suke walattaka na mata, a bar walattakarsu, a bar walattakarsu wanda su ne waliyanta, kassa hana. To wannan yu'azu bihi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yu'azu bihi, ana yin wa'azi da shi wannan abin wa man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda duk yayi imani da Allah, yayi imani da ranar ƙarshe. Me yasa shi ake wa wa'azin? Saboda shine almuntafi'u bihi, shine wanda yake amfanuwa da wa'azi. Fa dhakkir in nafa'ati dhikra, wanda kaga yana amfanuwa da wannan, yana amfani da shi, ana yin wa'azi ne ga wanda yayi imani da Allah da ranar lahira. Zalikum, ai wannan wato barin hana su ɗin, azka, shi yafi tsarki.
Ya fi tsarki lakum gare ku a zuciyarku, ya fi tsarki, ka fi samun nutsuwa. Tunda shi wannan mijin ai an taɓa gwadawa an gani, wataƙila shekarunsa 20 kafin a rabu ɗin. To ko wata 20 ɗin za ta ƙara, a ce a ƙara wani sakin, nawa kenan? 40. Ko wata za a ƙara, ya ƙara mai da ita, a ƙara wata, ba 60 ba? Shekarar ta nawa ya aure ta? 18. Shi shekarar sa nawa? 25. Shekara nawa za a yi a duniya duka? Shi ai an taɓa gwadawa an gani, ya san matsalarsa, ta san tata, tsautsayi ne aka samu kafin sabo. Sabon zai ta cewa dama wannan halin naki ne ya sa a gidan farko aka me aka sako ki. Sabon zai dinga faɗan haka. Tsohon kuwa ba zai faɗa ba, saboda in ya faɗa ya yi mata gori, waye ya yi sakin kuma? Sai ta ce bari dai, illa laifin na irin ku ne masu yawan sake-sake, masu sansan hannu, in ya faɗa mata. Amma wancan na biyun ba ta iya mai da raddi ba. Wa athaharu, shi kuma ya fi tsarki gare ku da kuma gare su, saboda abin da ake tsauro akan me? Akan azzaujaini, wayannan guda biyun, mata da mijin, tunda sun yadda za su koma, in ka hana su kuma barna za ta iya zuwa, ko ba haka ba ne? Ya sake ta, ta gama idda, ya dawo ya ce zai koma, ita ma ta ce ta yadda. Kawai matsalar ta kai walin ne, tunda an ce iza tarabau bainahum bil ma'ruf, tarabau ta sun yadda matan, mazan ma sun yadda. Cikas din na waye? Na kai wali. To kai wali ba wa dama, ba da dama a zuwa daura. Idan kaɗi, musamman ma zamanin waya, zai riƙa kiranta da waya. Kuma kunya a tsakaninsu dama ‘yar kaɗan ce. Ta yaya ta zama ‘yar kaɗan? Dama ya santa, ita ma ta me? Ta san shi. Kaga wannan su kusanci juna ba da aure ba zai fi sauƙi, tunda ya taɓa ganin jikinta, ta taɓa ganin me? Jikinsa. Zai ma iya tunano jikin, za ta iya tunano jikin, zai kuma iya tunano wata kaifiya da suka yi ta kusanta, kusancin juna, duk zai ita ma za ta iya tunatowa. To kaga shi zai fi sauƙi ya kula ta, ta kula shi, ba da aure ba, ko ba haka ba? To kaga akwai fa hikima da maslaha. Shi yasa Allah ta'ala ya rufe ayar wato da cewa wallahu ya'lamu, Allah fa shi ya san komai da komai, Allah fa shi ya san abin da a cikinsa akwai maslaha. Wa antum la ta'lamu, ku kuwa ba ku san haka ba. Saboda haka in ana son zaman lafiya ku bi umarninsa, tunda shi ya sani, ku ba ku sani ba. Tunda kaji ya ce maka maslahar a nan take, a batta ta auri mijinta, in dai har sun yadda, ta yadda, ya yadda, kan wani ya zo ta aure shi. Wanda ya ce a bashi, wanda ya ce fala ta'dhuluhunna, Allah ta'ala, wanda ya ce zalika yu'azu bihi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya ce zalikum azka lakum wa athaharu, shi din fa ya alamu wa antum la ta'lamun, shi ya san maslahohi, ku ba ku sani ba. To kuma da irin wannan masalsalan ma da muka kawo zai bayyana gare ka, in har sun yadda za su koma, ka hana su, ka taro match. Kwarai ka hana su ba, ka taro match wallahi. Da 'ya'yansu da shekarunsu, wani abu ya ratsa suka saki, ta gane kuskurenta, ya gane kuskuren, taradau, suka yadda za su koma. Ku kuma wulin ka ce sam ku gidanku ba a yi muku wulakanci, sam ka yi mata kaza, ka yi mata kaza. To kuma waye wa kai yayi wa ko ita yawa? Ba ita yawa ba, to ta yadda kuma ta yi masa kaza, ta yi masa kaza, ta yi masa kaza, ba mu yadda ya mai da ita ba. Kuma ɓangaren sa, ah, ku ta ko shi ta yawa? Shi ta yawa kuma ya ce ya me? Ya yadda. Allah ya ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Ya taba zama tufarsa, ta taba zama tufarsa, su tufar juna ne ma'aurata, mata da miji, sai Allah sirrinsu, sha'aninsu yana da wahala. To shi yasa kaga ko alkali a kotu abin da yakan ce, na baka bikon ta, je ka gidansu kai biko. Ko tana kai ƙara ake ce maka sake ta, a'a, akwai wahala a wannan sha'anin, akwai wahala. Sai ce tunda tufa ce da tufa, tufa da tufa ne fa, ba sai ka bai tufa bikon tufa ban za ta koma ba a ba rabu ba. To ta kai kuma an rabu, kuma suka je suka ce suna da sha'awar juna za su koma, ta san matsalarsa ta ce ta yadda, ya san matsalar ta ya ce ya yadda. Kai kuma malam wali katsan ka ce ku ba a yi muku haka, baka yadda ba, kaga ai da matsala. To wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah shi ya sani, ku kuma ba ku da sani akan abin da yake shine aslahu, mafi maslaha. To bayan wannan, a cikin ayar Akwai ishara kai tsaye akan cewa mace fa ba ta aurar da kanta. La tuzawwijul mar'atu mar'ata wa la tuzawwijul mar'atu nafsaha illa zaniya, sai dai in mazinaciya ce, mazinaciya ce take aurar da kanta ta bayar. Idan ta bayar ba wali, wannan kuma maharul baghi da hulwanul kahin da samanul kalb, wayannan duk haramun ne. Amma mace wacce take ba azzaniya ba, to ba ta aurar da kanta, tun daga shi Allah ta'ala ce wala ta'dhuluhunna, kar ku hana su. Ashe wali yana da me damar hanawa ko kuma ya aurar. Tun da kaji an ce kar ya hana, ashe shine me bayarwa, me aurarwa. To haka yake a gun jamhurin malamai, haka yake a gun ayyamatul arba banda Abu Hanifa. Amma al-Imam Malik, al-Imam Shafi da al-Imam Ahmad bin Hanbal haka yake. Amma Imam Abu Hanifa sai ya nuna ai za ma ta iya aurarwar, za ta iya aura. Aka ce saboda me? Yace gashi kuma an ce fala ta'dul an yanke hina, kar ku hana su sa'auri. Ashe da aka ce kar ku hana su sa'auri, ashe su ma za su iya aura. Wannan yana da rauni, yana da rauni. Tunda bayan wannan mai dafa mata akwai wala tunkihul mushrikina, kar ku aurar da mushrikai. Kaga ku aka ce kar ku auren musu, yana dafa wannan hatta yu'minu, har sai sun yi imani. Sannan kuma ga lanika a bila wali, sannan ga la tuzawwijul mar'atul mar'ata, adi yana gwada ba za su iya aurar da kansu ba, ba za kuma su iya aurar da wata mace ba, dole sai da wali wanda shi zai ba da su. Amma namiji fa, namiji zai iya karɓawa kansa, wakili sunan na namiji, wakilta shi. Amma da za a ce ina walin, zai iya cewa gani, shi mai wani angon shi zai karɓa kansa, tunda shi dama an ce idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu, ku aura masa. Shi wa din hu din kan wa take komawa? Shi idan wanda ja'akum din ya zo muku, wa angon idan fazawwijuhu, ku aura masa. Kaga shi ana iya aura masa in ya zo ya nema. To kaga shi yana da wakili kenan. Allah ta'ala ala. To bayan wannan sai Allah ta'ala kuma ya faɗi wasu hukunce hukunce a cikin abin da zai zo wanda suke da alaka da yaye, shayarwa. Wal walidatu.
والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة، وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف، لا تكلف نفس إلا وسعها، لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده، وعلى الوارث مثل ذلك. فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما، وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف، واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير.
Na'am, Allah subhanahu wataala ya ce wal walidatu, mahaifa mata, mahaifa mata su ne alwalidat, wanda suka haifi ‘ya'ya. Dama shi lafazin ummu, uwa, da babakka da kanwar babakka da yab babakka za a yi ce musu ummu. Kamar yadda abun, babanka da kanin babanka da wan babanka duk za a yi ce musu abu. Amma idan ka an ce walidu, sai wanda ya haife ka ɗin. An ka ce walidatu, sai wacce ita ta haife ka ɗin. Shi yasa ya zamana Annabi Yaqub da yake tambayar ‘ya'yansa, am kuntum shuhada idha hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi, da ya ce wa ‘ya'yansa, ma ta'buduna min ba'di? Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika. Kaga da ilaha abaika, kaga abu aba, ya ce Ibrahim. To da Allah Ibrahim baban Yaqub ne, kaka ne ma.
Wa Isma'il. Kaga Isma'il shi kuma ammi ne, dan uwan Ishaq ne, baban Yaqub ko? Kaga ammi ne. Sai ya ce nabudu ila wala Ibrahim wa Isma'il wa Ishaq. Kaga sai ya faɗo yayyan, aka faɗi yayyan ba, aka faɗi yan uwan babansa, tunda Ishaq shine baban, Isma'il dan uwan baban, kaga an ce aba, aka faɗi kuma kakan, kaga aba. Amma da walidu ne ba za a faɗi wannan ba. To nan walwalidat, iyaye mata waɗanda su suka haifi mutum. To wannan kuma duka mutallaqat da kuma ghairu mutallaqat, waɗanda aka saka da wanda ma ba a saka ba, dukansu hukuncin yana kansu. Yurdi'na auladahun, kaga wannan yurdi'na auladahunna khabar ne, khabar ne, amma yuradi bihi al-amr, ko kuma al'amru bi sigatil khabar, ko kuma an kaso ka ce jumlar khabariyatul lafzi insha'iyatul ma'ana, duk a usul ana faɗa masa haka. Al'amru bi sigatil khabar, al-khabaru yuradi bihi al'amr, al-khabaru yufidu al'amra, ko kuma ka ce masa khabariyatul lafzi amma insha'iyatul ma'ana, labari ne amma umarni ne yake fa'idantarwa, umarni ne aka baka shi ta siga ta me, ta siga ta labari. To iyaye mata yurdi'na auladahun, suna shayar da 'ya'yan da suka haifa. Shi ma waladu ɗa ne, Ibnu kuma zai ɗauki wancan. Yusikumullahu fi auladukum, waladu kuma yana ɗaukan mace da namiji duka. Waladu ba da mace da namiji duka yana cikin aulad, yana ɗaukan wannan. Lizzakari mithlu hazzul unthayayn, da aka ce auladukum sai aka ce lizzakari mithlu hazzul unthayayn, kaga azzakar ya shigo, al'untha ta shigo, kuma auladukum aka kira su. To wannan za su shayar da wato ‘ya'yansu. Kaga wannan yana cikin khasa'isul wilada, lamin khasa'isul zawjiyya, ba zancen keɓance-keɓancen auratayya aka duba ba, keɓance-keɓancen haihuwa aka duba a nan kuma, tunda su ne masu shayarwa. Shi sa arraba'a tana hannun fa uwa, habana tana fa hannun uwa, habana tana hannun uwa, da raba'a duka yana hannunsu, sai dai idan da wani wato yarjejeniya. Wali hadha warada fil hadith annaha ahaqqu bil waladi ma lam tatazawwaj. Haka ne ya zo a cikin hadisi, nassin hadisin shine anti ahaqqu bihi ma lam tankihi. Aka rabu, uban ya ja, mahaifin ya ja dan, mahaifiyar ta ja dan, an rabu rabuwar aure, kowa yana shi zai ja. Annabi ya ce wa mahaifiyar anti ahaqqu bihi, ke kika fi cancanta da dan, malam tankihi, matsawar biki aure ba. A wata ruwayar kuma ya ce gashi yana wasa akan cinyoyinki, yana wasa akan kirjinki, ya za a ɗauke miki shi? Yanzu ƙaramin yaro in aka rabu, ko ɗan shekara 4, 5, 6, 7, aka bar shi a hannun baban, ai kamar maraya yake. Amma idan a hannun uwarsa ne, in dai kai za ka kai abin da zai ci ya sha, ba za ka ga alamar damuwa tare da shi ba, tunda yana kusa da mai babarsa, ƙarami ne. To haka yake. Da wannan ne kaga ko da a irin tsari na sauran halittu ma wanda ba mutane ba, dabbobi, tinkiya ta haifi ɗanta, ba ragon yake bi ba, macen yake ta bi, zai samu nonon da zai sha. In yayi kuka ita zai nema, in ta kuka shi za ta nema. Kaza za ka ga ba zakaran yake bi ba, uwar yake bi. Saniya uwar yake bi, raƙumi uwar yake bi, komai uwar suke bi. A san da ba sun dama shi ba ma tsari ne na auratayya ba, dabbobi ne ba su da shari'a. To kuma da kuke da shari'a, idan aka rabu, uwar ta nan, uban ya nan, ta ebe kayanta ta gida, shi ma nan, uwar zai bi, shi ne zai samu nutsuwa. Ba haka ba da matsala. To Allah ta'ala ya ce su shayar da wannan 'ya'yan nasu, su wa'anda suke shayarwa za su shayar da 'ya'yan haulaini kamilai, shekara 2 cikakku. Kaga wannan kamilai ne sifa ce wacce take mu'akkida da take kawo ta'akidi litta'akid. Haulaini shekara 2, amma kamilai ne cikakkun shekara 2.
Amma liman arada an yutimma rada'a, ga wanda yake nufin ya cika shayarwa tsaf-tsaf, to kaga wannan fa'ida na kamilai na ɗin a yi itibarin haulai na ɗin min gairi naqsin, a lura da su shekaru 2 ba tare da an tauye ba, wata nawa kenan? 14. Wal irda, amma shayarwa ya kunu wajiban wa ya kunu manduban, zai iya zama dole, zai iya zama kuma ba dole wa mandub. Fan nadabu inda istijma'i thalathata shurut, idan ta zama mustahabi ne sai sharaɗai uku sun cika. Na farko qudratul ab, a sami iko na shi mahaifin, bayan alal me alal isti'jar zai iya ba da ladan shayarwa, ɗaya kenan. Na biyu wa wujudu ghairul um, a samu kuma wata wacce ba uwa ba ita aka samu. Sannan wa qabulul waladi lilabanil ghair, dan kuma ya zama ya karɓi nonon wata wacce ba babarsa ba. Wal wujubu kuma inda faqad wahidin minhuma, na wajibi kuma wannan shayarwar idan aka rasa ɗaya daga ciki, faqad wahidin minha, aka rasa ɗaya daga cikin wannan sharaɗin, to sai ya zama wajibi. Idan fa uba ba shi da ƙudura ta isti'jar, ba da lada, uwa dole ki shayar. Amma yana da ƙudura sai ya ba da haƙƙi. Idan kuma ya fi karɓi nononki, ya karɓi naki, ka san wanda zai iya ƙin karɓa, akan sami incident, ya ƙi ya karɓa sai ya karɓi kuma na wani, na wata daban. To kaga wannan a nan zai zama ba wajibi ba, ke sai kin shayar. To kaga wannan shayarwar in ya zama shekara 2 ne haulauni kamilai ne cika ta, to duk abin da ya zo na bayan shekara 2, shayar da yaro bayan shekara 2 yaro, wannan abin da rada'a take haramtawa baya haramtawa. Wannan shine maganar jamhurin malamai da aka ce ar-rada'atu tuharrimu ma tuharrimu alwiladatu, shayarwa tana haramta abin da haihuwa take haramtawa. Mahaifiyar da ta shayar da kai kana ƙasa da shekara 2, ta kuma shayar da wata yarinya, kaga ba za ka aure 'ya'yanta ba, ta zama uwarka ta shayarwa. Wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min ar-rida'a, ba za ka auri uwarka da ta shayar da kai ba, haka ba za ka auri ƴaƴanta ba mata, ba za ka aure su ba. To amma idan kai san da ka sha nonanta ka fice shekara 2, abin da waccan shayarwa ta haramta maka sanda kana shekara 2 zuwa ƙasa, to daga kuma sama da shekara 2 wadda waccan ta haramta maka na ba za ka aure ta ba, ba ka aure 'ya'yanta ba, ita ma wacce ka sha bayan shekara 2 za ta haramta maka ita matar da 'ya'yanta. To jamhurin malamai saboda wannan faɗin walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma rada'ata, ga wanda duk yake so ya cika shayarwa. Ashe cika shayarwa nawa ne? Shekara 2. To bayan shekara 2 da yawan malamai su ne suka fi yawa, aktharul ulama, ba ta haramta maka wancan. To wani zai magana ya ce a ai ra'ayin Aisha radiyallahu anha ne. To kuma wancan shi ma ra'ayin matan manzon Allah ne gaba ɗayan su banda Aisha. Ita agunta tana da ra'ayi Aisha radiyallahu anha ko bayan shekara 2 ne, ko kaman ni, ko kaman kai, ko kaman malam, shekara 2 zuwa sama ko shekara nawa da za a tatso nonanta a baka, ta zama uwarka ta shayarwa. Ba za ka aure ta ba, ba ka aure 'ya'yanta ba, ko da bayan shekara 2 ka sha nonon. To bayan shekara 2 ba rada'a ba ne, abinci ne, kaman sauran abinci yake. To wannan ya faru ga a Salim Maula Huzaifa, Maula Abi Huzaifa, Salim Maula Abi Huzaifa, sanda yake shiga gurin matan Abu Huzaifa, shi Maula Abi Huzaifa, sai ita matar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mata umarni, matar ita Abu Huzaifa Ta fito da nonanta, ta tatso nonanta, ta ba wa shi Salim Maula Abi Huzaifa wannan nonon ya sha, dan ya zama duk sanda zai shiga gunta ba muharramarsa bace, zai iya shiga kawai. Sai ya tatso kuma ya bayar ta sha, ya sha. Da ya sha sai yake shiga a matsayin uwarsa, kuma yana babba. To shine hujjar Sayyidatu Aisha cewa ashe bayan shekara 2 ma in ka sha ta zama uwarka, 'ya'yanta sun zama 'yan uwanka na shayarwa, ita kuma ta zama uwarka ta shayarwa. To sai duk suka ce a'a, wannan ya khussu Salim Maula Abi Huzaifa, ya keɓance shi ne shi shi kaɗai, banda shi kuma wani ba zai iya shiga ba. A haka duk suka tafi, shi kaɗai ya shafa. An ce ita ma ko Hassanul Basri ne, Ummu Salama ta yi masa haka. Kaman Hassanul Basri, Ummu Salama ta zama mahaifiyarsa ta shayarwa, ita ma ta bashi irin wannan. To abin da yake arraba'a min almaja'a, arraba'a tana zama raba'a sanda yaro yana shekara 2 zuwa ƙasa, shine raba'a. Tun daga shi Allah ce liman arada an yutimma raba'a, tunda da wannan wancan din sai ka ɗauke shi kaman khususiya ce ta shi wa kawai ya kaman yanda shaida ta mutum ɗaya an zartar da ita akan Abi Huzaifa ɗin kansa, kuma shi kansa Abi Huzaifa shaidarsa shi shi kaɗai tana daidai da shaida ta mutum nawa? Biyu. A inda ake neman shaidar mutum biyu, in ya bayar shi kaɗai ana karɓar ta a ta mutum biyu. Shi ma annabi ne ya tabbatar da wannan. Amma bayan sa fa mutum ɗaya yana shaida, a ce eh za ta iya zama ta mutum biyu, a ce me hujjar ka, ya ja wancan nassin na shi Abi Huzaifa ɗin, a ce yayi shaida shi kaɗai ta zama ta mutum biyu, ai ba za a karɓa ba ko? To kamar haka shi ma wannan shayarwa. To saboda haka akasarul ulama, jamhur dai shine sai shayarwa wacce take ƙasa da shekara 2 ɗin nan, ita ce zuwa shekara 2. Sannan tunda za a iya shayarwa a ƙasa mafi yawa shekara 2, wata nawa kenan? 14. To ashe wata 24, wata 24. To ashe idan aka haifa, ashe tunda aya ta ce kuma wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara, da ɗaukan cikin da yayewar shekara 30, a wata 30, 30 shahara, wata 30, da ɗaukan cikin da yayansa wata 30. To yanzu na yaye, cikakken watan yaye nawa za mu ɗauke? 24. Saura wata nawa? Shida. Ashe za a iya ɗaukan ciki a haife shi a wata 6, a yi kuma yaye a wata 24. Kaga an haɗa wata nawa? 30. Ashe za a iya haka. Ita kuma ta cikin Suratul Luqman, zancen ita ma yaye kawai ta ba ta yi zancen ɗaukan cikin ba. Ce wasainal insana biwalidayhi husna, ko kuma wasainal insana biwalidayhi, babu husna din. Hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amaini, ta yaye shi a cikin shekara nawa? 2. Kaga tana ƙarfafa wannan haulaini kamilaini, ta ce wa fisaluhu fi amaini, waccan kuma ta ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. Sai mu ɗauki kenan mafi yawan kwanukan ko kuma watannin yaye wata 24, sauran sai mu bar shi. Ashe mace za ta iya haihuwa a wata nawa? A wata 6. Allahu ta'ala a'lam. To sannan yake cewa liman arada an yati wa alal mauludi lahu, ya wajibi ne akan al-mauludi lahu, wanda aka haifa masa, ba shine uba ba, al-mauludi lahu, wanda aka haifawa dan, me wajibi kansa? Rizquhunna, ay at-ta'amu, abinci, ciyar da su, ciyar da su, su wannan me matan, ya ciyar da su, ay it'amul walidat, ciyar da wanda suka haifa masa ɗan, su alwalidatu ɗin, lalle ciyar da su wajibi ne akan kai da aka haifawa. Wa kiswatuhunna, haka tufatar da su a san da suke shayarwar idan sun zama an sake su. A san da aka saki matar tana shayarwa, to da ciyarwarta da shayarwarta yana kanka, tunda tana me, tunda tana shayan maka daɗa. Sannan wannan kuma da aka tabbatar, saboda babu wata kuma alaka ta aure wacce za ta wajabta ciyarwar da shayarwar.
To sai alaƙar shayarwa da ɗa da take maka ta wajabta maka ciyar da ita da shayar da ita. Tunda da in tana da ciki, ai tana haifar cikin ta gama me iddatta ko? To amma duk da haka zaka ciyar da ita ka shayar da ita. Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, saboda tana shayan maka da ɗa. Wannan shayar ɗa da take to zai wajabta maka ka ciyar da ita kuma ka tufatar da ita. Sannan malamai sun yi ijma'i akan wajibi ne akan uba ya ciyar da 'ya'yansa ƙanana wanda ba su da dukiya, ba su isa nema ba, ba su isa kuma bin hanyar nema ba, ba su balaga ba, wajibi ne ka ciyar da su. To tunda wajibi ne ka ciyar da su, shi kuma ta ina yake ci? Ta nonanta yake sha. To kaga sai yadda wajibi ka ciyar da shi ka tufatar da shi, to sai ka ciyar da ita ka tufatar da ita tunda ta rikan maka wannan. Allah ta'ala ya ce bil ma'ruf, ai da gwargwadon yanda, ai gwargwadon yanda zaka iya ciyarwa a shari'a, kaman daidai da faɗin Allah ta'ala a da ya ce la tukallafu nafsun illa wus'aha, ba a ɗaura wa rai sai abin da za ta iya. Kaga wannan wa man qadara alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Allah ta'ala baya ɗaura wa rai abin da za ta iya. La tudarra walidatun bi waladiha, ba a cutar da wato mahaifiya ta hanyar ɗanta, ma'ana a takura mata sai ta shayar da shi bayan kuma mutallaka ce an sake ta. Ko kuma ba a cutar da ita ta hanyar ɗa, ma'ana a ba ta cutuwa ita bi waladiha, ba ta cutar da mijin da ɗan nata ta hanyar ɗa, ko ba a cutar da ita da ɗan a takura mata sai ta shayar. Ko a'a, ita ba ta cutar da mijin ta hanyar ɗan, sanda aka sake ta sai ta ajiye maka ɗan ta tafi, ta san ba za ka iya me ba. Yau wato la tudaru walidatun bi waladiha, uwa ba ta cutar da abal walad, uban ɗan, bi waladiha ta hanyar ɗanta, ta dangwaran maka da shi ta ce gashi nan ta tafi, ai ita a ganin ta ta kulla maka ko, tunda ba abin da zaka bashi, duk inda ta tafi sai an je an me an nemo ta, in ba haka ba ya hana ka bacci, yayi ta kuka, ko ba haka ba. To la tudaru walidatun bi waladiha, kar ta cutar da uban ɗan da ɗanta dangwaran ma da shi ta tafi, tunda ba abin da zaka bashi. Wala mauludin lahu bi waladi, haka shi ma mauludin lahu wanda aka haifa masa bi waladihi da ɗansa, shi ma ba a wato ita ta hanyar a fusge mata shi, kai kuma ta hanyar ba a cutar da mauludin lahu bi waladihi wanda aka haifa masa, shi ma ba za a cutar da shi ta hanyar ɗansa ba, a dangwaran maka da shi. Ita kuma waccan a fusge mata shi, tana so ta tafi da shi, ka san wani namijin zai ce ban ɗana, ita kuma tana so ta me ta tafi da shi. To ba a cuta, duk nonon ya kumbura ya kumbura ya mata ciwo, ɗan ya ta kuka dan ta takura ta kasa tafiya. Haka kai ma ba ta cutar da kai ta ɗau ɗan ta dangwaran maka, kar ta dangwaran maka kai kar ka ƙwace mata dan ka cutar da ita, kar ta dangwaran maka dan ta cutar da kai, shine ma'anar. To sannan ya ce wa in aradtum afala junaha wa alal warith mithlu dhalik. Yawa to wajibi ne akan alwarith magaji wanda zai gado mithlu dhalik, misalin abin da yake kan uba gada na daga ciyarwa da tufatarwa, shine arjahu, shi ya furin jayi, shine sahihin tafsiri. Wa alal warithi mithlu dhalik, wajibi ne akan kaninka ko wanka wanda yake magajinka, mithlu dhalik, irin misalin wajibin da yake kanka kai uba idan baka nan ka mutu, ba zai ci gadon ka ba. To yadda zai ci gadon ka, haka nan kuma kula da ɗanka da kai in kana da rai zaka kula da shi, kula da wannan mahaifiyar, ka ciyar da ita, ka tufatar da ita. Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. To sanda baka nan, wanda zai ci gadon ka, yadda zai ci gadon ka, to haka haƙƙin da yake kanka kuma shi ma fa zai ɗauka. Ba wai kawai gadon zai zara zaran, kai kuma abin da yake kanka na wajibi rizquhunna wa kiswatuhunna ya ce no, wancan kuma ya ce yes. Yadda wannan ya ce yes, to wannan ma ya ce me yes. Amma a ce ɗaya positive ɗaya negative, duka positive yes yes, zan ci gadon yes, to kuma zan ɗau nauyin ma na rizquhunna wa kiswatuhunna, shine wa alal warith mithlu zalik. To sannan ya ce a Allah ta'ala ce fa in aradtum, idan kun nufin ku, eh, wa in arada, fa in arada, idan sun yi nufin, ai da uwar da uban da mahaifin da mahaifiyar su bi alifu alifu thnain, idan sun nufin su biyan fisalan yaye, lokacin yayen ya zo, sun yi nufin yayan ko dai qabalal haulaini, kafin shekarun biyun su cika.
Kaga can dama haulaini kamilai ne, ko sun so ko busu so ba sai sun yayi. Idan haulaini kamilai ne ya zo ko liman arada an, tunda umarni aka baku in dai shekara biyun ta cika dole yayi ya zo. To idan kuma sun yi nufin su yayi kafin shekara 2, ko wata 17 ko 18 ko 14 ko 12, duk ko nawa ne ma in sun nufin su yayi, to wannan fa an taradin, a bisa yarjejeniya, ittifaki a tsakaninsu, minhuma, a tsakaninsu, wata shawarin da kuma shawara, saboda wata maslaha da ta bayyana ga yaron. Yayan maslaha ne, ko wani cikin aka samu kaninsa ko kanwarsa tana shan wahala, ko ba ruwan nonon da wahala ake dama da madara, wata dai maslaha ta sa sai an yi yayan, sai kuka yi shawara an taradin da yarjejeniya, wata shawarin da kuma minhuma tsakaninsu, wata shawarin da kuma shawara. To wannan idan irin wannan yanayin ya bayu, in dai kowanne ɓangare ya yadda, to fala junaha alaihima, babu laifi a kansu da mahaifin da mahaifiyar. Wa yana arattum, idan kuma kuka so, an tastardi'u auladakum, ku nemo wacce za ta shayar muku da ɗanku, ma'ana wata daban wacce ba uwar ba, kuka so ku nemo ta zo ta shayar muku, ai maradi a ghairal walidat, wasu masu shayarwa wanda ba iyayen ba, fala junaha alaikum, nan ma ba laifi akan ku a ciki. Amma idan sallamtum, idan kun mika zuwa gare su, ma ataitum, ai abin da kuka bayar, ai idan kuka nufi, wato arattum, kuka nufi ita'ahu lahunna min al'ajar, abin da kuka nufi ku ba su na daga lada. Idan sallamtum ma ataitum, abin da kuka mika na daga lada, bil ma'ruf, za ku iya nemo wata ta shayar da shi, amma kuma ku ba su wani abu na lada bil ma'ruf, da abin da yake sananne a shari'a, da kuma abin da yake sun yadda a matsayin wannan ladan. To kaga wannan duk hukunce hukunce ne da suke da alaka da yayi. To da Allah ta'ala duk ya gama faɗa sai ya ce wattaqullah, ku faji tsoron Allah. Duk zaka ga Qur'ani haka yake tafiya an ka fahimce shi. Akwai tadyin, an faɗa maka hukunce hukunce ce to ku ji tsoron Allah cikin wannan hukunce hukuncen da aka faɗa muku, ku kiyaye. Kaga ashe ana faɗa ne dan ame a kiyaye, a aikata, a fahimce su a yadda suke, a aikata. Ba kawai ka ji kai ma'arifatu nadarin ba, da dan kai ma'arifatu nadar ba ce ma wattaqullah ba. Wannan wattaqullah ta fuskacin gun aikin abin da aka ce ka aikata, gudun abin da aka ce ka me ka guda. Sannan wa alamu, kaga shi ma ku fa sani, annallaha, hakika Allah ta'ala, bima ta'malun, da duk abin da kuke aikata, basirun, yana gani. Kaga can kuma bi kulli shay'in alim, can kuma shadidul iqab, duk zaka ga haka. To duka ɗauri ne, yana kallon abin da kuke, la yakfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama, ba abin da yake buyawa ganin sa, ba abin da yake buyawa ilimin sa. To kaga yana ganin abin da kuke aikatawa, ku ji tsoron sa akan abin da ya shar'anta muku cikin umarni, cikin harkar al'amarin 'ya'ya da kuma al'amarin shayarwa. A cikin wannan akwai mubalaga cikin umarni akan me kiyaye harkar tarbiyyar 'ya'ya tun suna nono, nonon uwa, tun suna nonon mahaifiya, za a yi ta tarbiyyarsu har sai sun kai kuma balaga, wani abu zai fara sauka na tarbiyyar ciyarwa kuma da tufatarwa zai fara sauka daga kanka, sai ya zama baligi, shari'a ta hau kansa, yanzu kuma shi abin da ya janyo shi zai jawo kansa. To insha Allah a nan za mu tsaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Ga wata tambaya, wai auren da aka yi kome aka koma wa juna a karo na biyu bayan an rabu, ta yi auren kisan wuta. To ai shi auren kisan wutan aibu ne, shari'a bata yadda da shi ba. Sai dai idan ya ce dai bayan kuma ta auro wani dai can aure sahihi, ko ba haka ba, ta auri wani namijin. Tunda shi na kisan wutan da muke faɗa, ma'ana ta yi ne don ta koma. Idan wannan ne dama haramun ne na kisan wutan. Amma idan ta yi aure ne sahihi wani daban, ta koma a karo na biyu, ya ƙara mata saki ɗai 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 har guda uku, za ta kuma auren kisan wutan ta koma? Sai dai in ce za ta kuma auren hatta tanki a zaujan gaira. Watakila mai tambayar dai yana ganin ya ce kisan wutan shari'a ta yadda da shi, yana ɗauka shi idan an yi aure, in an yi saki saki har guda uku, a nufinsa shi idan an je hatta tanki a zaujan gairahu, a nufinsa wannan ne auren mai kisan wuta, ba wannan ne na kisan wuta ba. Auren kisan wuta shine wanda aka haɗa baki da wanda zai aura da wanda za a sakowa, ko ita matar ta je ta idan ta dawo, shi ake cewa na kisan wuta. To idan kana nufin idan ta je ta yi wani auren ta dawo, aka ƙara wani uku, Za ta kuma wani auren, za ta iya yin wani auren ta ƙara ƙwarai kuwa, har sau 12, har sau 10 ba adadi. In dai wanda take da nufin dan Allah take za ta zauna, shi ma wancan ya aure ta dan ta zauna, sai ta gindaya wani abu ya gindaya aka sako ta, ta koma gidan na farkon. Kaga zubi sabo uku ko? Ya ƙara ɗaya, biyu, uku, ba ya ƙara uku ba, ta ƙara fitowa, wani can ya ƙara zuwa dan Allah ya aure ta, dan Allah ta aure shi, ta je ta ƙara fitowa, za ta iya ƙara komawa. A ce ya ƙara ɗaya, biyu, uku, ta ƙara fita, wani ya zo, ko wannan ne ko ma waye, ya aure ta dan Allah, dan Allah, da za a yi ta yin haka ma. A Hizba ma mun taɓa ganin mai 12. Eh, uku uku ukun, 3 3 3 ɗin times 4 aka. To amma fa ba wai na kisan wuta ba fa, aure hatta ta zuƙa usailatahu wa ya zuƙa usailataha, da gaske aure suka yi, ba na kisan wuta ba, na Allah na gaske, wani abu ya ratsa, ba shari'ar da ta hana ta, za ta iya.
Kuma matar ita da niyya ta ba mijin ne, tana niyyar in ta aure shi za ta kafirta.
Ya to idan kuma matar ce take da wannan niyyar, to ita tana kan haramci, tana kan haramci, amma wannan haramcin bai hana ta kuma ta koma gidan na farkon ba. An fahimci ne, idan ita ce da niyyar, shi wancan da aka zo lallaba shi aka nuna masa so da waye da waye, sai da ya aura, ta fara yi bijirewa da fitsara haka, tana so ta fito ta zama fitsararriya, ashe lallaba shi ta nuna ita da mai ladabi ce, ta kwantar da kai, sai da ta shiga ta fitsare kafarta, sai ya sako ta. Kaga shi bai da me, kaga shi ba muhallila ba ne ko? Wancan da ta koma gidansa ba muhallala lahu ba ne ba ko? Yanzu wace fitinanniyar? To ita ta aikata haram, amma haram din kuma ba zai kuma haramta mata komawa wancan gidan, amma tana aikata haram, abin da Allah baya so. To sai tambaya ta biyu, ya ce malam, mijinmu yana haɗa mu waje ɗaya ya yi jima'i da mu, hakan daidai ne a cikin addini? Ma'ana mata kaman guda biyu a tare ya haɗa su haramun ne. Ai idan shi ya halatta ya ga tsiraicinta, ita ma ya halatta ta ga tsiraicinsa. To ai ita bai halatta ta ga tsiraicin kishiyarta ba, kishiyarta bai halatta ta ga tsiraicin ɗayar ba, ita ma bai halatta ba. Saboda haka wannan haɗuwar in shi da ita ya halatta, to bai halatta kuma a gaban kishiyarta ai wannan alaƙar ba, saboda la'anallahu nazur wal Manzur ilai, da mai duban kallon tsiraicin wani da mai kallo in ba miji da mata ba akwai la'ana. Ka tunda akwai la'ana, ai bai zai haɗa su abun da za ta ga ita mai ganin da la'ana, ita ma da ake ganin da la'ana. Ɗaya kenan a shari'ance kenan. Sannan a al'adance ma bai daidai ba a al'ada, sannan a halkance ma, a hankali ma bai daidai ba, tunda a hankali ai suna da kishi, kishin junansu. Ai akwai kishi ki ga haka, akwai kishi ita ma ta ga haka, akwai kishi. Sai na uku, mijinmu, malam, mijinmu mugu ne. To wannan amma shi ya rubuta a nan mai tambayar, tunda ta yi wa agunsa ne mugunta, a shari'ance ba mugu ba ne, wataƙila ya daina yin komai a gidan. Aha, to mugu ne, ya daina yin komai a gidan na nauye-nauye, ya ce sai dai 'ya'yanmu su kula da mu, menene mafita? To ai shi ma yanzu ba za a ce mugun ne kai tsaye ba. Idan ya ce sai dai 'ya'yanmu, 'ya'yan ya ƙarfinsu yake? Idan 'ya'yan ƙarfinsu ya kai su ɗauki nauyi, wa yas'alunaka ma za yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini anta wa maluka li abika, da kai ɗan da abin da ɗan ya samu na dukiya duka na babansa ne. Ai ba ma saɓani, dama shi ɗanka da abin da yake hannunsa, a san da kai bakka da shi uba, ciyar da kai a gun ɗanka wajibi ne. A san da kai uba kana da shi, ɗanka ya baka mustahabi ne. Amma idan uba ba shi da shi, ko sai da wahala zai samu, ɗansa yana da shi, Allah ya wallala wa ɗan, to ciyar da ubansa wajibi ne. Saboda ya tsalo na kama zan kulma an fakar falil walidaini, ka ciyar da iyayenka. Sannan da wannan hadisin anta wa maluka li abika, to wannan ƴaƴan ya danganta da ƴaƴan sun isa nema, ƴaƴan suna da shi. Idan suna da shi suka yi komai, ya ce su zo su ɗauki nauyin gida, ya halatta yi haka, babu aibu a cikinsa shi uban. Sai Allahumma sai dai idan ƴan ƙanana ne wanda su ma me akwai wajibcin ciyar da su akan uban, irin ƴan ƙanana ai ta ɗaura musu fiya wuta su ta bin bola bola, to wannan ban da su. Amma idan baligai ne duka, ta iya yiwuwa ma sun yi aure su ma da mata a ƙasansu, ko ba su yi aure ba amma za su iya ciyar da gida, ƙwarai wajibi ne su ciyar da iyayensu. Akwai yawa ta addini. Malam wane so saboda haka idan haka yake yadda na faɗa za su iya, amma daina ce masa mugu, kamar yadda aka ce mijinmu mugu ne, Ya ce komai a gidan sai dai 'ya'yan musi, in dai sun isa ba mugu ba ne. An tau maluka li abika, yana da nasi da ya dafa mar, kuma shi dan neman albarka ne yayi wannan din. Malam, wani lokaci ne aka ɗauke wa tsofaffi yin azumin Ramadan? Shin da akwai ko babu? Hakan akwai mana. Wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Sanda ba za su iya ba, tunda tsufa cuta ne, cutan kuma da ba ta da magani, ba irin cuta ne na mai a karɓo maganin asibiti ba. Shi tsufa cuta ne mara magani. Shi yasa aka ce tunda an san bai da magani kuma ana warkewa daga tsufa, tsufa kuma yana kawwa, amma rashin lafiya yana kawwa, sai aka ce fa'iddatun min ayyamin ukar. Tafiya kana dawowa kai zaman gida, fa'iddatun min ayyamin ukar. Tsufa baka komawa yaro, kaga ba ce fa'iddatun min ayyamin ukar ba, sai ka fidyatun da miskin. Rashin lafiya magani yana zuwa ka warke duka, tsufa magani baya zuwa ka warke duka. To tsufa idan ya kai tsufan da mai tsohon, shi mai tsufan, tsohon kenan ko tsohuwar, in ta yi azumi tana jigata, ta daina azumi. Shine lokacin. Duk sanda in ta yi azumi tana jigata, ta fita daga hayyacinta, ta kai wani yanayi na wahala, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, sai ta daina azumi ta dinga ne ciyarwa. Ai kaga wannan tsufan da ya kai ta in ta azumi tana sha wahala, sai dai ta ciyar. Ba a da tunanin hankali lafiyayye cewa wannan tsufan zai kau ta koma yarinya. Ba a da tunanin hankali lafiyayye wannan tsufan zai kai wannan mutumin ya koma kuma, tunda shi bai da magani. To duk tsufan da wannan tsohon in yayi azumi yake jigata, ya daina azumi, ya ajiye, ya dinga ciyarwa. Shine ya shiga cikin faɗin ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala, wa alal ladina yutiqunahu, ga wanda ba za su iya ba sai a wahalce, fidyatun, su ba da fansar azumin. Me fansar? Da'amu miskin, ciyar da miskini. Kullum an kai azumi su ciyar da miskini abinda zai ci ya koshi. A yi abinci a zuba wanda an tabbatar wannan miskini zai ci ya koshi, a bai wanda bai da shi ya ci ya koshi. Shine shi azuminsa, haka zai har ya mutu. To wani tambayar huɗu ce dama ko? Na'am. Eh, sau ɗaya. Miskin ƙwaya ɗaya, da'amu miskin. Idan ka bashi wanda a haɗa kawai ya ci, ya fi sauƙi fiye da ka bashi wanda sai ya haɗa kayan cefane ka, ko kuma ka bashi ma bai da kayan cefanen yar, ka bashi haɗaɗɗensa wanda ci kawai zai. Haka Ibn Abbas yake ciyar da miskinansa. Allahu a'lam. A'a, ya ce wai tsohon daga shekara nawa zuwa. To ai shi concept irin wannan madamun na tsufa ya danganta da yadda ya zo wa mutum, ya danganta. Shi yasa aka ce kawai tsohon aunawa zai yaga tsufan yana sa shi in yi azumi ya sha wahala, ko in yi azumi ba zai sha wahala ba. Kawai wannan ba shekara ake duba ba, iyawarsa a tsufan. Idan a tsufan nasa, shi nasa tsufan ba tsufan wa alal ladina, shi tsohon sa shi aka yi a ƙarƙashin ayar, ayar ba tsoho ta ambata ba, ta ce wa alal ladina yutiquna, wanda ba zai iya ba sai da wahala. To sai aka ga a tsofaffi akan samu wanda shi ma sai da me, sai da wahala, sai ka jajjanyo irin wannan tsofaffi duk ka tura su ƙarƙashin me, wa alal ladina yutiquna hudun. Allahu a'lam. Na'am. Chronic wacce ba ta warkewa, eh, su ma duk janyo su ka watsa su ƙarƙashin ayar. Eh, ai shi sa ayar da ai hikimar Alqur'ani kenan. Zaka ga aya ƙwaya ɗaya an tura da yawa. Ai daga gani ka san akwai balaga, ka san daga Allah ya sauka. Eh, wa alal ladina yutiqunahu, mai ulsa chronic wacce ba ta warkewa, ba a tsammanin warkewarta, za ta shiga nan. Tsoho zai shiga nan, ba sai lalle ulsa ba ma, mai wata cutar ma wacce ba ta warkewa da wahala yake azumi zai shiga nan. Tunda ya ko za a iya samun wanda ba tsohon ba ma, ai za a iya samu ko ba tsohon ba ne, ba mai ulsarsa ba ne, amma da a ce in dai ya kai azumi haka yake. Misali da za a samu wani ɗan bana bakwai, misali a ce in dai ya kai azumi, to fa sai an tai mai ƙarin ruwa an nemo shi, haka yake, sai an ta ƙara mai ruwa da kyar da fifita, sai ya kwan uku bai san inda yake ba. In yi azumi zai shi ma ka watsa shi karkashi. Wa alal ladina yutiqunahu, kawai kan wanda yutiqunahu suna iyawa amma da wahala, fidyatun ta'amu miskin. Saboda kullun shari'a almashakka tajlibu at-taysir, kullun yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikum, kullun ma yuridu liyaj'al alaykum min harajin, duk haka yake kullun. Kullun kuma ad-darar yuzal, kullun kuma la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Amma fa almaisuru la yasqutu bil ma'sur, abin da zaka iya baya iya saraya da kanka, wanda zaka iya sakamakon wanda ba zaka iya ba. Eh, kawai duk wanda ba zai iya ba da gaske in yayi halaka zai.
Ko in ya zai shiga wani hali da dakyar, yana cikin wa'alal ladina yatukuna. Allah ta'ala ala. Na'am.
Shi tambayar wani bawan Allah mai ulcer. Wani mai ulcer gare yana neman magani haka. Amma wani lokaci ya sha ya kai da wani lokaci in ya kai zai sha wannan abin da yana tafiya haka haka. Amma dai yana neman magani. Shi wani zai bari zai rama da kuma zai ce wani.
Zai rama, tunda wataran yana iya kaiwa, wataran kuma tana bashi wahala, wataran duk ranar da zai iya kaiwa ya kai, duk ranar da ta bashi wahala ya ga zai mutu ya sha magani ya karya, amma ya irga nawa ya sha. Idan wani zai iya ganin wani lokuta da bata taso masa, ko da sanyi ko da damuna ana ruwan sama sanda ba a rana, ko shi ya sani wani lokaci da ya fi jin mai, sai ya rama a wannan lokacin. Kaga ashe shi akwai mani in yana kawuwa a wani lokaci. To nan fa iddatun min ayyamin ukhar, kaga tun daga azumi zuwa ɗaya azumin wajen wata 11 ne. Kai sai kaga ayyamin ukhar wanne zaka zaba, wanda irin matsalar ka ta kau, sai ka rama a wannan lokacin. Allah ta'ala ala.